Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da war haka. Ni ne naku Umar S. Calypso, ga shi na ƙara kewayowa da sabon wani bidiyon. Za mu yi magana akan wani sign da yawanci ba a cika magana akan shi ba, ko ba a cika kawo magana akan shi ba. Shi wannan sign ɗin majority bai cika dai fitowa ba ne shi ya sa, but amma kamar yadda na yi alƙawari, duk wasu alamuka da duk wasu sign zan yi maganganu a kansu in suna fita dai a hannu, sabida mu fahimci yadda karatun yake sosai. Nauyi na ɗauko wa kaina, kuma in Allah ya yarda zan ƙarasa. Wannan sign ɗin ba kowace sign ba ne iya sign of V haka take iya bayyana, kuma takan fito daga gurare mabambanta. Kamar yanzu wannan hannun mun ga cewa yana da fate line, to amma me, ga saman nan akwai fate line, fate line, fate line. So mu kasance za mu fitar da fate line. Yawwa, to wannan shi ne misali a ce fate line. To so sai ya zamto akwai wani zane da ya fito ya haɗa nan, to kun ga nan ya zama V ne, kun gane? Ko kuma wani ta fito sai ta yi haka, ta zama V ne, ma'ana ita wannan V ɗin tana da bambanci da Y like structure. Kun gane? So mutum mai irin wannan shi a nan abin da take representing, mutumin da zai samu nasara ne a rayuwa, musamman a lokacin da yake irin shekaru 30 zuwa 35. Gaskiya shi wannan samun nasara ce take nuni ko samun ɗaukaka a rayuwa, amma a lokacin da yake adadin wa'innan shekaru 30 zuwa 35, abin da yake indicating kenan. So in dai V sign ta kasance a nan gurin, wannan tana nuna cewa kana da chance da take, ma'ana kana da chance ɗin samun arziki independently, which means kaman ba ƙarƙashin wani ba, kaman ba ta sanadiyyan wani ba, kaman ba ta dalilin wani ba, kuma ka samu kuɗinka ta yadda kai da kanka za ka juya kuɗinka ko za ka yi duk abin da ka ga dama da kuɗinka. Kun gane? So in fact in dai V tana wannan gurin, abin da take representing kenan, ko in ce labarin da take bayarwa kenan. Abu ɗaya kuma da ya kamata a ce mutum ya fahimta, duk sanda sign ya fita a month, duk sign in ya fito a month yana ba da labari, a result ɗin shi yana ba da labari within that time ne kuma within that moon, month kai, sorry. Abin da yake representing in a Jupiter ne, in a Venus ne, in a menene, to da nan ne za ka ga cewa sign ya fito a Venus iri ɗaya ne kuma ya fito a Jupiter, amma ma'anar daban ne. Ku yi haƙuri, an ɗan kira ni ne. So in ya kasance one of Saturn ne, import and export, stock market, waɗannan duk suna ɗaya daga cikin abin da zai in kai ko za su yi kyau a tattare da kai. Ko da misali babu sun line, kun gane? Sorry, in Saturn, sorry, nan ba. Ko da babu fate line, in dai shi kaɗai ne, ko da ita kaɗai ne V ɗin misali. Ko da ita kaɗai ce, kamar yanzu wannan kun ga tana da ita, in kun lura da kyau akwai a hannun. To wannan V sign ɗin ya nuna stock marketing, import and export da kuma karatu da ke da alaƙa da ilimi, ko in ce ai harkar nema ta fagen ilimi. So misali kana da fate line ya to nan, to wannan fate line ɗin naka sai ya rabe a nan. Kun gane? Ma'ana a nan gurin ya zamto cewa ya rabe. In fact ko nan, ko nan, ko nan haka dai duk a abu ɗaya zai gudana. Amma banda nan ƙasa, banda nan ƙasa. Kun gane? Iya nan inda aka ɗan wannan, bari na ƙara fitar da babban zanen. Duniyar moon kenan za a ce. So wannan a fagen analyst ko analyst kenan, irin masu bincike ko masu binciken kenan za a ce, shi ma wannan dai abin da yake representing kenan. Mutum yakan iya samun nasara a wannan fagen sosai, yakan samu ɗaukaka, ba kuma wai iya nan ba. Haka zalika yanayin kamar a ce kai marubuci ne, ko a ce kai mutum ne wanda kana aiki da abin da ke da alaƙa da na'ura, kun gane? Shi ma wannan duk abu ne wanda ke nuna cewa za ka samu tallafawa a karan kanka, but amma ita wannan V tana magana independently, kun gane? Ma'ana yi wa kanka ko kuma a kan karan kanka. Ba ya zamto kana under someone ba, kun gane? So abin da yake indicating kenan.
So the starting point of fate line da ya fara daga moon. Kamar a ce haka ta yi haka yake ba, shi ma za a kalle shi a matsayin V sign tunda ya rabe ta nan ƙasa. Wannan zai zamto cewa za ka yi fama da responsibilities na family, family responsibilities haka. So amma dai still shi ma dai yana representing mutumin dai da zai samu success a foreign country, ma'ana mutum da zai samu nasara haka a ƙasar waje, ko in ce a wata ƙasa haka. Abin da yake representing kenan, kun gane? Amma wannan a taƙaice ne saboda ba iya haka take bayani ba, tana bayani akan ababe da dama. So mun gane bambancin da in ta fito a sama da in kuma ta fito a ƙasa kenan. So sai mu ƙara matsawa gaba. Nan duniyar sun ne a taƙaice, a kuma gaba da shi akwai Mercury. So in ya zamto V line ɗin ta fito a tsakiyan nan, so ma'ananta daban ne. In ta fito a nan ma'ananta ya sha bamban, in ta fito a nan shi ma still ma'ananta daban ne. Idan kana da ta farko nan Mouth of Sun ɗin nan, tana maganar multiple career in your life, kuma za ka samu arziki da ɗaukaka. Kun gane? Which means ba za ka zamto cewa multiple career, kamar a ce sana'a mabambanta, ayyuka mabambanta, aiki, hanyoyin samu dai mabambanta. Abin da take representing, kuma za ka yi suna. In kuma ta fito a nan, tana nuna cewa ka zamto cewa mutum da is very talented, mutumin da yake da communication skills. Ma'ana mutum mai hikimar magana, mutum mai fasahar magana, ko mutumin da harka da yake da alaƙa da fagen aikin da ke da alaƙa da gidan rediyo ko wani abu makamancin haka. So in kana da ita a nan, you have to be very like irin mutum like you have to move to entrepreneurial part, ka gane? Ma'ana kamar a ce ka ɗauki aikin entrepreneurship. In aka ce entrepreneurship, kamar a ce sarrafa abu, ƙirƙirar abu, tsara abu ko gudanar da abu dai da kanka. Kun gane? Irin dai ka zamto cewa kai kake juya kasuwancinka ko kuma kai kake juya nemanka. A taƙaice dai entrepreneurship dai ya fi cancanta ga mutum mai wannan. So in muka ɗauki wannan, muna yawan magana a kan shi a taƙaice, ko in ce money triangle. Kun gane? Shi dama da first line da brain line ne sai suke haɗewa suke fito da shi. So mutum mai wannan ya nuna cewa like tattali na da matuƙar kyau a tattare da kai. Lallai kam tattali na da matuƙar kyau da kai, kuma alama ne da ke nuna akwai samun dukiya. Shi yana nuna cewa akwai samun kuɗi, kuɗi sosai a taƙaice a wannan, amma girman shi girman samu, kun gane? In ya zamto ƙanƙani ne, samun bai kai wanda in nashi ya yi girma sosai ba. So shi kuma wannan shi samu yana nuna cewa ba za a taɓa rasawa ba. Irin samun nan ne zai zamto cewa ko da za ka yi talauci, ba za ka yi talaucin nan da za a ce ai bai da kaza, bai da kaza, bai da kaza, ko abubuwa sun ƙare ba, ba za ma a iya ganewa ba. Kun gane? Shi mutum mai irin wannan. Kuma shi wannan zane, alhamdulillah. Alhamdulillah. To shi wannan zane still yana nuna cewa shi ba zai ce akwai kuɗi ta waje kaza ko ta hanya kaza ba. Kun gane? Ba wai an duk wani triangle ba yana nuna kasuwanci iri kaza ko sana'a iri kaza ba ne. Ba kamar M line ba ne takan iya indicating sana'a. So duk wanda ke da money triangle zai zamto kana da multiple access. Aka ce multiple access, kamar a ce hanyoyin samun mabambanta, hanyoyin samun daban-daban. Kun gane? Hanyoyin samun kuɗi ta fagen da kai karan kanka ba ka yi tsammani ba. Sai kana abu sai ka ce kai, bari na koma in yi kaza, kai bari na jarraba ma kaza, tunda ina samu a kaza bari na sa yara a waje kaza. Sai ka duk kana samu a irin wannan. To mutum mai irin wannan zanen kenan. So musamman aka ce kana da wannan sign, amma nan is very strong. Duniyan nan, duniyar sun is very strong. Aka ce is very strong ta kasance kamar yadda wannan ya kasance. Kun ga nan ba wani zane, ba wani wannan, kuma is very good. Abin da take representing kenan. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun haɗu a wani bidiyon namu na gaba.